An zo ana kashe-kashe, aka ce ku zo ku kare bayin Allah, aka ɗauki abin tijara. Ko ba haka ba ne? Aka mai da abin kasuwanci, ba a so fitinar ta kare. 'Yan gudun hijira sun bar gidajensu, sun bar garinsu, sun bar harkokinsu, an ƙona musu gidaje, an kashe musu mutane, an kawo su, an tara su a wani wuri matsatse. Aka ce gashi ku zo ku ba su abinci da abin sha, sai aka ɗauki wannan abin kasuwanci, ko ba a yi ba? Abin da ya kamata a ba su ba shi ake ba su ba. Tirela na abinci za a juya a kai wani waje a sayar. Za a je a ajiye a gida, za a dinga ɗiba buhu 20, 30 ana raba mutane. 'Yan gudun hijira suna zaune da yunwa. Ba a yi ba ne? To a wannan halin ba a ɗauki abin kwangila ba. Cuta ta zo, coronavirus, yau har yau a Nigeria, a yawancin jihohi, har yau babu tsakani da Allah a yi aikin. A fitar da result, akwai ne, babu ne, babu, a ce akwai. Akwai dama akwai ne. An ce adadin kaza ne, a har na ƙasan kwanakin baya in wanda ya ji ya ji. Shugaban da yake kula da abin na ƙasan suna cewa jihohi da Allah kar su ƙara adadin abin. In ka ƙara abin samun ka zai yi yawa. Akwai taimako zai zo ta nan, zai zo ta nan, zai zo ta nan. Wane ne aka yi masa gwaji tsakanin da Allah a lokacin da ya dace, aka samu sakamako mai kyawu tsakani da Allah? Nawa aka yi hakan? Cuta ba babu ita ba, akwai ta, mun yadda. Amma ba a bin ka'idar da ya kamata a bi a dalilin cutar, don ana so a mai da abin kasuwanci a duk ƙasa. Ban san duniya ma haka ne ko ba haka ba, ban sani ba. To me zai ɗauke musiba? Boko Haram ya zo, an ɗauki abin tijara, an kuɗance a ciki. Wannan corona ta zo, ana so a mai da abin tijara, ana so a kuɗance a ciki. Kenan shin har za mu ce yanzu musibar ta isa? Don Allah, tsakani da Allah, za mu iya cewa ya Allah, yanzu kam ka jarrabe mu, mun yi imani, Allah, musibar ta isa? An ma jarrabe mu ne? Me muka gani ne? Ba abin da muka gani. Tunda har yanzu ban ma tausayin junanmu a wannan fitinar. Ba a tausayin waɗanda ba su da shi. Mai kuɗi ya danne ya aje, ba zai cire taimakawa wanda ba ya da shi ba. Amma ka je turawan ka gani, ka je cikinsu su turawan, an zo an koma abin da ake sayarwa an rage kuɗi, wani ma kyauta ake bayarwa. An rage kuɗin, kyauta ake bayarwa. Don a yi tarayya, musiba ta zo, mu haɗu mu taimaka wa junanmu mu fita daga wannan musibar. Yanzu ba zance in ci riba ba ne. Hanya ka duba daga Sokoto ko Zamfara zuwa Abuja, mai yiwuwa wasu sun gani a media. Mutane aka zuba a mota, mutum 22 a cikin trailer, da abinci da mutane da waye, da sunan abinci ne ba mutum, tun daga abin nan Zamfara har zuwa Abuja. Ba mutane ne suke checking point ba a hanya? Me yake sa su bari su wuce a wuce? Ba sa gani ne? Mutumin nan me suke ɗauke da shi bayan an ce lockdown? Sai da aka zo da su Abuja, masu bincike na kan hanya na Abuja wajen shiga ɗin, shi wanda yake tsakaninsa da Allah shine da ya tare su, ya bincika ya gani, ya ce to, sai ya fitar da abun duniya ta gani. Tun daga can zuwa nan road block nawa ne, checking point nawa ne da aka wuce? Kai, ba an samu ba masu uniform suna ɗaukan motoci, suna ɗaukan mata da mutane, fasinjoji suna kaiwa. Mutum ya ga na my family, ya ɗauki mata zai kai su anguwa, na my family, sai ya wuce, ya je sauke, ya ɗebo wasu, ya kai anguwa, na my family. Har aka ga yawan wucewansa ya yawa, aka ga fuskokin mutane da yake ɗaukawa ba mutum ɗaya ba ne. Da aka bincika, ashe fasinja yake ɗaukawa. A nan Maiduguri Damaturu ma an yi, bayan an ce an yi lockdown, ana zuwa a yi maƙudan kuɗi. Akwai wanda zai ba da kuɗi 80,000, 100,000 daga Abuja a kawo shi Maiduguri, ko daga Kano a kawo shi Maiduguri. Kuma za a yi ɗin fa. Yau bai wuce kwana 2 ba, wani ɗan uwa yake gaya min mota tana tsaye, da ya zo yana tambaya wai motar ina ce, sai aka ce fasinjan Kano yake nema a nan cikin garin Maiduguri. Kuma zai ɗauka ɗin zai fita, in ya je kuma zai ɗauka ya kawo. Kaga bai tausaya wa kansa ba, bai tausaya wa jama'arsa ba.
Yana so ya samu 50,000, 80,000 a fasinja guda ɗaya ko biyu. Ya bai wuce ya kashe 20,000, 30,000 akan hanya ba, yana da 50,000. Zai zo bikinsa na sallah hankalinsa kwance, bayan ya ɗebo wa mutane cututtuka.